Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan channel Tabaraki Online TV. Bismillahi rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, wannan channel tana kawo muku magunguna da sirrika domin neman addu'ar mutanen kirki. To ‘yan uwa, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel tamu, muna so ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin kawo muku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Wannan bayani da za mu yi yau, za mu yi muku bayani a kan ɓangaren magani na ƙarfin mazakuta. Idan ya kasance kana da iyalinka baka gamsar da su, ya kasance kana da raunin mazakuta, ko ya kasance ta ƙanƙance ko ta koma ƙarama kamar lagwani, ko ta kasance ta zama ƙarama kuma baka gamsar da iyalanka, to insha Allahu wannan sirri za ka samu ƙarfi. A matsayinka dama na magidanci, ya dace a ce kana da wani magani mai ƙarfi wanda kake sha domin ya kasance ka samu ƙarfi na mazakuta. Domin a wannan zamani mutum ba zai zauna haka ba magani ba. Yawanci wani sanyi ne yake taruwa yake masa yawa, wani kuma basir ne, basir da shawara, to kuma ko ya kasance baka shan magani na fitar da dattin mara da makamantansu. To irin wannan abubuwa ne da yawa da suke haddasar da rauni na mazakuta ƙwarai da gaske. Saboda haka sannan kuma ana so mutum ya riƙa cin abu mai gina jiki, wanda shi ne ya sa mutum zai sami ƙarfi mai inganci a tare da shi. To saboda haka ‘yan uwa, kada dai ku manta, za mu yi muku bayanin wannan magani wanda idan ka haɗa shi za ka samu ƙarfin mazakuta, za ta ƙara kauri, za ta ƙara ƙarfi, za ta ƙara tsawo. Domin wannan magani ingantacce ne, an gwada shi an samu biyan buƙata. Saboda haka muke fatan kowa ya je ya gwada don ya samu biyan buƙata. To yadda wannan bayanin magani yake, wannan magani ba sha ake ba, amma shafawa ake. Da farko za ka je wajen ‘yan koli, za ka je ka samo farar wuta. Idan ka samu farar wuta garinta, za ka zo ka samu tafarnuwa. Idan ka samo tafarnuwa, za ka zo ka dake ta. Idan ka dake tafarnuwa, za ka samo citta mai yatsa ‘yar ƙarama za ka samu, ko kuma ka guda ɗaya ce sai ka raba ta gida biyu, ya zamana rabi ce, sai ka haɗa sai ka dake su. Idan ka dake wannan mahaɗan guri guda, to abin da za ka yi, abu na gaba da abin da za ka yi, sai ka samo zuma mai kyau sai ka kwaɓa. Bayan ka kwaɓa waɗannan mahaɗai da muka faɗa gaba ɗayansu, za ka kwaɓa su guri guda. Idan ka kwaɓa, to abin da ake buƙata kullum ana buƙata duk sanda kake so sai ka samu sai ka shafe gabanka da su. Idan ka shafe gabanka da su da wannan mahaɗai, to za ka bar shi kamar awa guda a jikinka. To bayan ka yi awa guda, bayan awa guda sai ka je ka samu ruwa ka wanke. To insha Allahu wannan sirri za ka dinga yawan yin sa, ma'ana in ka yi shi washegari ma za ka iya maimaitawa. Za ka yi shi tsawon kwana 3. To in dai ƙarfi ne na mazakuta da ƙarfi da kauri da tsayi, to insha Allahu za ka ga abin mamaki. Amma idan ya kasance da kai na farko sai ya kasance ka sami ƙarfin mazakuta da tsayinsa da kauri fiye da yadda kake tunani, ma'ana ya zo daidai da yadda kake buƙata, to ba sai ka ƙara maimaitawa ba, saboda kada ƙarfin ta yayi yawa ko kuma kaurin ta ya ma yawa. Saboda haka idan kai sau ɗayan ka ga ya gamsar da kai yadda kake so, to ba sai ka ƙara ba. To ƴan uwa.